Wata mata da ta yiwu da yawa daga cikinku ba ku san labarinta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinta amma bai faɗi sunanta ba. Ya mata laƙabi da Mashitatu imra'ati, Mashitatu ibnati Fir'aun. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, kuma da yawa daga cikin masu taƙiƙin Musnad sun ce hadisi ne hasan. Ahmad Shakir, Shu'aibul Arnaut da kuma ma Ibn Kathir a cikin tafsirinsa da kuma al-Imamu Zahabi da ya kawo wannan hadisi, duka sun ce hadisi ne hasan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin riwayar Abdullahi ibn Abbas ya tashi yin tafiya ta Isra'i da Mi'raji wanda kuka sani tun yana Makka. Suna hanya tsakanin Makka zuwa Baitul Maqdis, shi da Jibrilu, sai ya ji wani kamshi ya bule shi akan hanya daidai wani wuri da suka zo wucewa. Sai ce da Jibrilu, "Kai, menene abu mai kamshin nan a daidai nan wurin?" Sai ce, "Ai wata mata ce da ita da 'ya'yanta, ana ce mata Mashitatu binti Fir'aun, wato makitsiyar 'yar Fir'auna." Sai Annabi sassana ya ce, "Wa ma sha'nuha? Ba ni labarin ta mana, very interesting." Sai Jibrilu ya ce da shi, "Ai zamanin Fir'auna akwai wata wadda aka ɗauka aikinta shine ta yi gyara gashi wa 'yar Fir'auna." Wannan hadisi sai nuna ashe Fir'auna yana da 'ya kenan. To sai wata rana ashe ita ta yi imani da Annabi Musa a ɓoye, amma tana aiki a gidan Fir'auna. Tana cikin taje mata kai, sai wannan matsefin sai ya faɗi a ƙasa. Yana faɗuwa sai ta ce, "Bismillahi." Sai wannan mata ta ce, "Ke, bismillahi, kina nufi babana?" Ta ce, "A'a, ba babanki ba, Ubangiji na shine ubangijin babanki." Ta ce, "Wannan magana da yake faɗa kina na a kanta? Zan gaya wa babana fa." Ta ce, "Ki faɗa mana." Ƙarfin mene? Imani. Kun san fa wane ne Fir'auna? To ita ta fi ku sanin waye Fir'aun. Sai ‘yar ta je ta ce wa babanta, "Kaga wani abin mamaki, wannan matar matsifiya kawai sai ta ce wai bismillahi." Ya ce a ji a kira ta. Aka kira ta, ce, "Kika ce bismillahi?" Ta ce, "Eh, na ce bismillahi." Ya ce, "Kina nufi da sunana?" Ta ce, "A kai ɗinwa, da sunan Ubangiji na kuma Ubangijinka kai ma." Ya ce, "Ni ɗin?" Ta ce, "Ƙwarai, Ubangijinka da ni." Shi yasa aka kamo ta. Baya wannan ta zo da ‘yar yarinyar ta wadda take riƙe tana goyonta, sai aka kamo sauran ‘ya'yan. Sai ce da ita, "Za ki janye wannan bismillahin ki ce ni ne, ko kuma in gwada miki ƙarfin iko?" Ta ce, "Duk abin da za ka yi ba zan canza wannan ba." Sai sa aka kawo wata ƙatuwar tukunya wadda aka kira ta Albakara. Girman tukunyar ta kai a kawo saniya guda a tsoma a cikin tukunyar. Sai aka cika ta da dalma, sai aka sa wuta, sai da dalma, ba fa man gyaɗa ba, sai da dalmar ta tafarfasa tana bulbulbul, sai aka kamo ta. Sai Fir'auna ya ce mata, "Za ki janye?" Ta ce, "Ba zan janye ba, ai ba da wasa nake yi ba." Sai ce, "To da ke da 'ya'yanki duk za a soye ku a nan." Ta ce, "Ba matsala, in dai akan bismillahi ne, to sai dai a yi duk abin da za a yi." Sai ce, "To amma ina da wani roƙo a wurinka." "Me buƙatar ki?" Ta ce cikin jigajigan sahabbai ne shahararru a cikin mata zamanin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana daga cikin mata nurses wanda ake kai su wurin yaƙi, waɗanda suka ji raunuka sai su yi musu jinya, waɗanda suke buƙatar taimako su jawo su su musu jinya, waɗanda suke buƙatar first aid su ne 'yan agaji, sauran maza kuma duka sojoji ne, saboda babu isassun sojoji da zai iya sa a ce maza su zama sojoji kuma 'yan agaji. Don haka mata su ne 'yan agaji kuma su ne nurses, su kuma maza suna wurin wannan, mata kuma suna wancan, sannan su ne masu dafa abinci. Kaji aikinta. Da aka zo yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi sallama yana jagorantar yaƙi, yaƙi sai ya rincaɓe, abubuwa suka canza.
Lokacin da ya zama kafirai sun samu dama, an zo an dawo da hari akan muminai, ana ta kashe-kashe da sare-sare. Wannan baiwar Allah Ummu Imara sai ta dubi daidai inda ya zama central zone na yaƙin nan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ne, duk kafirai kuma hankalinsu ya koma wurin, suna so su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hari su masa kisan gilla. Wannan matar Ummu Imara ita ta kare mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce sai na ciro mayafina, sai na yi majanyi da shi, na ɗaure jikina, kawai sai na je na tsaya a gaban manzan Allah sallama. Ta ce fada'autu ibnayya, sai na kira ‘'ya'yana guda biyu. Tana da fawa akan wa? ‘'Ya'yanta, saboda tun a gida ta riga ta musu tarbiya. Wannan wurin fa wurin wuta ne, wurin mutuwa ne, kowa yana guduwa, thumma wallaitum mudbirin. Amma da ita da ‘'ya'yanta sai suka zo suka tsaya. Ta ce ni ce mai gadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ta taɓa karɓar zama matsayin bodyguard na manzan Allah sallama a cikin lokaci mafi tsanani, ana cikin yaƙi. Wannan matar ita ta tsaya gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce in aka harbo kibiya sai ta sa da hannu ta tare. Ta ce sai Annabi sallama ya ganta, ya ga mace ce take wannan aikin da maza suka gagara. Sai ga wani can ya ɗeba a guje yana riƙe da sulken yaƙi. Sai Annabi sassa ya ce ya kai mai sulken yaƙi, ka ba wa wanda zai yi yaƙi in ba za ka iya ba. Sai ya jefar ya gudu, sai Ummu Imara ta ɗauko. Ta ce ina gani na yanzu da nake baku labari, ta ce ka anni ara nafsi wa bunayya wa zauji nudafi'u an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce yanzu da nake ga maka kamar ina ganin kaina lokacin da na tsaya a gaban Annabi sallama. Abu Dujana yana baya, shi ya kare shi, shi yana ta gaba, ya sa bayansa a matsayin garkuwan Annabi sallallahu. Duk abin da aka jefo sai ya cake shi a baya, amma kada ya taba Annabi sallama. Ita kuma da 'ya'yanta da mijinta su kuma sun tsare shi ta gaba. Ta ce wani ya kawo hari, sai ta sa takobi sai ta yanke kafar dokin. Kaga wani ai dabara ce ta yaƙi, tunda shi yana sama kuma ta yiwu ba za ta iya faɗa da shi ba, namiji ne. Sai ta yanke kafar dokin, sai doki ya faɗi, dole na kai ma ya faɗo. Don haka sai ta yi kansa. Sai Annabi sallallahu ya ce ku ‘'ya'yan Ummu Imara, ku je ku taya mahaifiyarku. Suka je suka taya ta, suka kashe wannan mayakin. Haka ta yi ta yaƙi, aka sassare ta. Marwacin abin ya ce na ga wani rami ya yi zurfi a cikin wuyarta, jini yana ɓuɓɓugowa, in ka sa hannu zai shiga ciki. Ya ce waye ji miki wannan rauni? Ta ce Ibnu Qam'a, wanda ya ji wa manzan Allah sallama rauni, sai da ya gama da ni kafin ya iya isa wurin manzan Allah. Ya dake ta sai da ta faɗi. Wannan ita ce Ummu Imara. Inda abin mamakin yake shine duk wannan abin da take yi tare da 'ya'yanta take yi, wa ma da'ufu wa mastakanu. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga cewa ce altafitu yaminan wa yasaran fala ara ahadan illa Umma Imara. Yace ana yaƙi yaƙi ya rincaɓe, sai in dubi dama sai in ga Ummu Imara ne, in na koma hagu ma sai in ga har ta juya ta koma ta nan. Ita ce gaba ɗaya ta cinye yaƙin a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana kuma cewa ‘'ya'yanta yi ta nan, yi ta nan, tana ba da command wa ‘'ya'yanta, tana kuma yin abin da za ta iya. A ƙarshe dai Ummu Imara ta dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulallah, ta ce babban buƙata ta a duniya shine in ga ni sai na kwanta dama na daina numfashi kafin a taɓa ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ummu Imara, ki tambayi abin da kike so, me kike so? Ta ce da ni da ‘'yan ‘ya'yana na tamanna rifqataka fil janna, abin da muke so shine ni in zama makwabciyarka a aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi ya daga hannu ya ce Allahumma ij'alhum rufaqa'i fil janna, Allah ka sa su zama makwabtana ga gida ga gida a aljanna. Ta samu ko bata samu ba? ‘'Ya'yanta sun ci albarkacin wa?